United States of America, budget ɗinsu na shekara ɗaya ya fi budget ɗinmu. Kai, a taƙaice budget ɗinsu na security kurum, na harkar tsaro, ya fi budget ɗinmu na Afirka. Kuɗinsu dala wannan ita ce dukiya, ita ce kuɗi wanda ya fi kowane kuɗi yawata a cikin duniya ko? Da su ake amfani a yi cinikayya ta duniya. In mun zo karatun Suratul Isra za mu ji sirrin wannan. Annabi ya hana muna mu bari a yi amfani da dala. Ya muna kashe da kada mu bari a yi amfani da dala. Kuma in muna son mu karya ƙasar United States of America, to mu hana amfani da dala, a yi amfani da zinariya da azurfa. Shi yasa duk da sikeli na zakka ma da zinariya da azurfa annabi ya bayar da shi ko? Kuma ya ba mu shi shine standard na kuɗinmu, amma muka watsar. Zinariya da azurfa America ba ta komawa cikin banki ta gurza su, amma dala fa sai ta koma ta gurza dalar, ta gurza dalar. Kuma duk inda kuka yi wani ciniki da dala, America tana samun wani kamisho a wannan gurin. Gashi ba arzikin noma suka fi mutane ba, ba arzikin mai suka fi mutane ba, ba arzikin komai suka fi mutane ba. Mafi yawancin ma lokaci consumers ne, su ne masu shanya arzikin na duniya. Kashi ɗaya na America, United States of America. Don haka shan man fetur ɗinsu ya fi na kowa duniya. Ga masu ga 'yan jimoma nan daban-daban. To wannan ƙasar Allah ya ce zai ƙarfafa su bi amwalin, da dukiya, wa banina, da 'ya'ya, za su samu population mai yawa, wanda suna daga cikin ƙasashen da suka fi kowace ƙasa population a duniya. Daga ƙasar China muna da India ko su ne na biyu. Sa'annan ga ƙasar United States of America, ga Brazil, ga Nigeria, muna cikin ƙasashen da suka fi kowace ƙasa yawan mutane. Nigeria muna ciki. To Allah ya ce zai ƙarfafa su da yawan dukiya da kuma yawan mutane. Sai ka ce to ai Yahuda Isra'ila suke ba America suke ba. To rashin sani ne zai sa kai wannan maganar. A wannan lokacin Yahudancin ya canza definition, ya tashi daga launin fata ya kuma zuwa ga aƙida. An fahimci wannan? Dama a Suratul Ma'ida aya ta 51 Allah maɗaukakin sarki yana faɗa mana: ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhizul Yahuda.